Muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Roma Sura 9 aya 1. Gaskiya nake faɗi cikin Kristi, ba ƙarya nake yi ba, lamirina ya ilmanta kuma an iza shi, ina ƙaunar wanda ya ilmanta kuma an iza shi, yana riƙe da, yana shaida tare da ni cikin Ruhu Mai Tsarki. Don haka Bulus yana cewa, duba, na san cewa abin da nake yi daidai ne, ina jin daɗi game da abin da nake yi, saboda Ruhu Mai Tsarki ya ilmantar da ni. Ba ina tsammanin cewa ina yin daidai ne kawai saboda ina so in yi daidai ba. Ruhu na yana shaida mani cewa ina yi daidai. Ruhu Mai Tsarki ya bishe ka abu mai sa annashuwa ne. Ruhu Mai Tsarki ya bishe ka abun ban mamaki ne kawai, kowane rana sabon abu mai buɗe ido ne kawai. Saboda ina gaya maka gaskiyar, ba za ka taɓa sani abin da Allah zai zo da shi ba. Amin. Ina nufi za hauro na in fara yin wa'azi, kuma jiya da dare na ƙarasa da yin kusan rabin wa'azi na ranar Asabar a daren jiya. Kuma wa ya san me za mu ƙarasa da shi a daren nan? Don haka sannan na kai ga ranar Asabar kawai sanya abubuwan da suka rage, kuma shi ma yana zamowa abu mai kyau kawai. Yana da kyau ka kasance da shiri, amma sai ka ajiye shirinka a gaban Allah, ka ce ka ɗauki wannan kawai ka jujuya shi, ka yi ko menene da kake so ka yi da shi. A yi nufinka. Kuma ina ƙaunar wannan, na gaya maku babu abin da ya fi wannan muni. Babu abin da ya fi wannan muni. Gare ni babu abin da ya fi wannan muni kasancewa da lamiri mai tsarguwa da laifi da jin ka hallaka. Yanzu ina so in gaya maku, na kasance da tsarguwa na jaraba a rayuwata, to don haka ga inda wannan saƙon zai kasance da ɗan sarƙaƙiya kaɗan, amma ina so in yi ƙoƙarin sa ka gane. Saboda wasu mutane, sa'an da mu yi wani abin da bai dace ba, kada mu ji daɗi game da shi. Sa'an da mu yi wani abin da bai dace ba, ya kamata mu kasance da wani damuwa na tsoron Allah, da har ma baƙin ciki akan abin da muka yi, da kuma abin da na sani, da inda nake a cikin tafiya na da Allah yanzu. Sa'an da na yi wani abin da bai dace ba, musamman ma kamar ɗaya daga cikin abubuwan da zai dame ni ƙwarai idan na ɓata wa wani rai. Oh, wancan yana yayyaga ni kawai, na tsani wancan. Kuma akwai wani abin da ya faru a tsakanina da wani watakila shekaru 10 da suka wuce. Kuma ban bi da abin kamar yadda ya kamata in yi ba a matsayina na shugaba a cikin jikin Kristi. Da na bi da shi ta hanya daban ƙwarai fiye da abin da na yi. Da na bi da abin da sauri ƙwarai fiye da yadda na yi, na bar shi ya ci gaba da ci gaba har ya zama babban shirme, sai kuma wannan mutum ya karasa da jin zafi ƙwarai. Kuma har yau ɗin nan sau ɗaya a lokaci zan gaya wa Ubangiji, wancan abu ɗaya ne da nake nadama ƙwarai a kai, na yi fatan da ban taɓa yin wannan ba. Amma wance ba tsarguwa ba ne, wance ba ni ce nake jin tsarguwa ba, wance ba ni ce nake jin na hallaka ba, wancan yanayin ji ne mai lafiya. Wancan baƙin ciki ne na tsoron Allah, wanda Littafi Mai Tsarki faɗa cikin Yakubu cewa har ma mu yi baƙin ciki da kuka da makoki akan zunubanmu. Kuma ina da ɗan damuwa kaɗan cewa duka abin da muke tsammanin tuba ne. Ba tuba ba ne kuma, ka gane, ba kamar to, kash, ka yi haƙuri na rasa shi. To yabi Ubangiji, babu damuwa. Kun gane, ba na tsammani wannan yana da kyau ba. Muna buƙatar mu kasance da tsoron Allah na girmamawa da biyayya, kuma muna buƙatar mu yi himma akan abubuwa kamar ɓata wa mutane rai. Muna buƙatar mu yi himma akan abubuwa kamar kwaɗayi da kishi da abubuwa kamar haka. Amen. Kana cewa, to ba iya gafarta mani ne? Ƙwarai za a iya gafarta maka. Ƙwarai za a yi, amma ka san wani lokaci Allah zai bar wancan ɗan tsarguwan kaɗan a can ciki. Wancan ɗan sanar da kai cewar, kai, kada ka yi wancan, kada ka yi wancan, a gare ni wancan ba tsarguwa ba ne, wancan abu mai kyau ne. Tsarguwa yana danne ni ƙasa kuma ya wulaƙanta ni, amma jin na yi laifi yana ɗaga ni sama ya fito da ni daga ciki. Na san cewa wancan yanayin ji ɗin Allah ne yake ƙaunata, yana sanar da ni kada ka yi wancan, wancan ba shi da kyau maka, wancan ba zai maka aiki ba.
Wancan baya faranta mani rai idan ka yi shi, kuma ina fatan kada wancan yanayin jin ya taɓa tafiya daga cikin rayuwata. Ba na son taɓa ɓata wa mutane rai har ma ba zan san na yi shi ba. Na saba yin wancan shekaru 40 da 30 da har ma shekaru 25 da suka wuce a baya, amma ba na son taɓa sake yin wannan kuma ba. Idan na ɓata ma wani rai, ina so in san na ɓata masu rai, kuma zan so in je in gyara, kuma zan so in je in gyara shi a take. Kusa Allah ya ba mu alheri, amma bari in gaya maku wani abu, alherin da ya ba mu bai zama da sauƙi ba. Kuma kada mu rage mashi farashi ta rashin ɗaukar waɗannan abubuwan da himma. Yanzu ina da lamiri mai ɗaukan abu da tsanani, kuma ya ɗauke ni watakila, ban sani ba, mai yiwuwa rabin shekaru 20 kafin in zama daidai gaba ɗaya. Kuma yana da amfani sosai gare ni in yi ƙoƙari in faɗa wannan masauranku, saboda idan na yi magana akan lamirinka, kuma idan kana da lamiri mai ɗaukan abu da tsanani, za a aike ka waje ne kawai daga nan cikin shirme, saboda wasu ku sun rigaya suna jin tsarguwa da yin laifi game da kowane abun da kuka yi, har ma da abubuwan da babu laifi a kai. Amen. Kuma an ci zarafi na sa'an nake yarinya karama. Kuma babana ba mai cin zarafi ta wurin yin jima'i kaɗai ba, shi mugu ne kawai. Kuma shi mutum ne mara murna kuma baya so wani daban ya yi murna. Don haka zan iya tuna na shiga wahala saboda yin dariya da annashuwa. Amma ba ni da dama muddin dai ina aiki, idan ina aiki ina samarwa, to kowane abu yana yin kyau. Don haka sa'an da na shigo cikin tafiyata da Allah kuma yanzu na girma, ban iya yin komai ba in ban da yin aiki. Ban iya jin daɗin komai ba, ban iya yin annashuwa da komai ba, don haka ina ma jin na yi laifi. Idan na yi ƙoƙarin in kwanta akan wurin zama da yamma in huta ko in kalli fim, ina jin na yi laifi akan kowane abu. Abin ban tsoro ne a rayuwata. Kuma ina magana da Pastor Mike yau, sai ya ce mani shi ma ya biyo ta cikin wannan abin da ya kasance mai addinanci ne sosai. Da har kowane abu sai ya kasance na ruhaniya ne. Idan ba ruhaniya ba to ba Allah ba ne. Kuma ni ma na biyo ta cikin wannan, na ji yana da kyau idan ina zuwa jami'a, ina addu'a, ina nazarin littafi mai tsarki, ina magana akan kalman, amma in na je wurin liyafa, ina yi wani abin annashuwa, to sai in ji kamar to mai yiwuwa bai kamata in yi wannan ba. Akwai wanda ya gane daga inda nake zuwa? To, ina nufi waɗannan abubuwa ne da wasu lokuta ba mu koyin ƙoƙarin magana a kai a majami'a, kuma ya kamata mu yi magana a kai. To, abu kaɗai da zan gaya maka shine idan ka jima a cikin maganan sosai, a ƙarshe za ka kasance da lamirin da kamar yadda Bulus ya ce Ruhu Mai Tsarki ya ilmantar da shi. Kuma za ka iya ka tantance tsakanin abin da wani irin mugun sa jin hallaka daga Shaiɗan ne da abin sa ka ji ka laifi na gaskiya ne daga Allah. Amen. Za mu ɗan jima a daren yau, saboda ba na son aika ku a waje a rikice. Ko an fahimce ni? Muna samun to. Kamar alal misali, ina nufin ina da kyakkyawar aiki sanda Allah ya kira ni zuwa aikin bishara, kuma na ajiye wancan aikin a gefe, saboda na ji kamar Allah yana so in shirya ga yin bishara. Kuma lallai mun biyo ta cikin shekaru da yawa na rashin samun komai. Ina nufin har yanzu ina da jerin sunaye a gida da na rubuta akan wani tsohon mujalla, inda na roki Allah ya tanada mani da wasu tukwane, wasu tawul, wasu tsumman wanke kwanuka, saboda ba ni da kuɗin da ma zan je in saya irin waɗannan abubuwan. Don haka sa'an da a ƙarshe Allah ya fara wadata mu da albarkace mu, na kasance da adinanci sosai, kuma na kasance da lamiri mai tsananin tsarguwa da yin laifi da har bana iya yin amfani da kowane kuɗin da ya bani, saboda a lokacin can ina ji kamar in ba da shi duka ga talakawa. Don haka sai dai lallai da lallai in samu Allah yanzu ka saurare ni ya koya mani cewa yana so mu ji daɗin rayuwarmu. Yesu ya ce, na zo ne domin ku samu rai ku kuma ji daɗin shi ku kuma same shi a yalwace har sai ya cika yana zuba. Yohana 16 aya 24 yana cewa ku roƙa kuma ku karɓa har sai farin cikin ku ya zama cikakke. Yohana 17 aya 13 ya ce ina so ku sami farin ciki na cikakke ya cika a cikin ku. Ka wuce gaba ka karanta mai hadisi, kuma ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da za ka yi shine ka koyi da za ka ji daɗin kowane abin da Allah ya baka, baiwa ne daga Allah, ka iya ka ji daɗi.
Ba san ma ta yadda zan gaya maka wani irin rana mai ɗaukaka ne yadda yake a gare ni ba. Shi yasa ina kiran shirina na talabijin Jin Daɗin Rayuwa Kowane Rana. Ina nufi ya ɗauke ni shekaru 20 in koyi yadda zan ji daɗin abin da Allah yake ƙoƙarin ya bani. Akwai wanda yake da damuwa da wannan? Ɗan kaɗan daga nan a can fa. Nawa suke jin daɗin kansu da yawa kuna bukatan ku komo zuwa ɗayan. Yanzu Dave bai taɓa samun damuwa da ko ɗaya daga cikin shi. Yana da wuya, kana da duka irin matsaloli kuma kana auren wani wanda ba shi da ko ɗayansu. Yana kamar ƙwarai? Amma duba mutanen da an ji masu, kai kuma fa John ka fuskanci irin waɗannan abubuwan da yawa kuwa? Dukan shi, to, gani ka ji shaida na shi jiya da dare, iyayensa sun ci zarafinsa, kuma ya girma da duka irin waɗannan abin da bin dokoki, da kuma ƙoƙarin tabbatar da daraja da martabarsa, kuma bai sai da zai ji daɗin komai ba, ban sai da zan ji daɗin komai ba, ina jin tsarguwa akan kowanne abu. To sa'an da na gaya maku da daren nan cewa ku saurari lamirinku, to ka tabbata cewa lamiri mai lafiya ne. Ka tabbata cewa lamirin da maganan Allah ya ilimantar da shi ne. Saboda sai ka cika da maganan Allah ne zaka tantance menene lallai yana da kyau da wanda ba shi da kyau. Yanzu bari dai in jefo wannan zuwa waje. Kawai saboda kana jin ka tsargu wancan ba nufin cewa kana da laifi ba. Kana cewa to mace kina rikitar da ni ƙwarai. Ba na ce maka ka bi yanayin ji na tsarguwa da laifi ba, ina ce maka ka bi bishewar Ruhu Mai Tsarki ne. Don haka a gaskiya na kai ga inda zan yi ƙoƙari in yi wani abu, sai in fara jin tsarguwa a kan shi. Amma na sani cewa babu wani laifi da shi. Na san wancan, kuma a ƙarshe zan ce shaiɗan za ka iya ka yi haukanka kuma ka yi duk abin da kana so ka yi, ban tsargu ba kawai saboda kana ƙoƙari ka sa ni in ji na tsargu da laifi, kuma ba zan rayu cikin tsarguwa da zargi na sauran tsawon rayuwa na wanda ma ba gaskiya ba ne. Amma bari in gaya maka wani abu masoyi, na sai da zan yi liyafa yanzu. Kuma ba akan yi abubuwa marasa kyau nake magana ba, ina magana ne kawai akan yadda nake son annashuwa. Ina nufin ina son jin daɗi kawai, ina tsammani ya kamata mu yi dariya da yawa yadda za mu iya yi. Yanzu ni mai aiki tukuru ne kuma da alamar kullum zan yi ta aiki ne kawai fiye da zan yi wani abu daban. Amma wancan ne abin da an kiraye ni in yi, cimma buri ne yake iza ni. Bari in gaya maka wani abu, ina yin sayayya, ina sayan abubuwa masu kyau, ina ƙauna abinci mai kyau, ina so in yi dariya, ina so in kalli fina-finai masu kyau. Yesu. To gashi, duba, muna tsammani cewa Allah ya damu da abubuwa na ruhaniya ne kaɗai. Ba a majami'a kaɗai ne Allah yake zaune ba. Amen. Ba a majami'a kawai yake zaune ba. Lallai zan sa kaina cikin damuwa a nan, amma zan yi ƙoƙarin in yi ladabi. Ka daina raba kanka zuwa abin da yake mai tsarki ne da wanda na duniya ne kawai, da tunanin cewa Allah yana murna ne kawai sa'an da kana cikin majami'a, amma yana ɗaukan hutu sa'an da ka je shagon sai da kayan abinci ko kana canza mai a mota. Zuwa shagon sai da kayan abinci ma yana abu mai tsarki ne sa'an da ka yi shi tare da Allah. Wannan game da zumunta ne wanda yana cikin kowane abin da kake yi, ba addu'a kawai ko nazarin littafi mai tsarki ko zuwa majami'a da bayar da kuɗi ba. To bari in gaya maka wani abu, sa'an da lalle ka fara ƙoƙarin ka yi rayuwa mai tsarki. Kuma rayuwa da tsarki ba shine bin shari'a ba, rayuwa da tsarki shine abu mafi kyau a duniya. Kuma ni a kaɗaice a matsayina na malama na magana ina tsammani ɗaya daga cikin abubuwa mafi wuya in yi a cikin koyaswa na shine in koya ma mutane yanci ba tare da ba su tikiti na yin zunubi ba. Kuma in koya masu rayuwa da tsarki ba tare da kawo su cikin shari'a ba. Yana nan kamar kawai muna yin shekaru da suka wuce muna da wani abu mai ban mamaki da ake kira da'awar rayuwa da tsarki. Ban iya na kasance ɓangare na wancan ba, na yi fatan da na irin kasance a ciki da zai yi kyau. Amma kuma wancan ya zamanto dukan abin bin shari'a ne kawai, kuma mutane da yawa da suke cikin wancan sun kai ga inda sun tsane kowane abin da yana da nasaba da kowane irin addini, saboda a gaskiya ba a koya masu game da Allah ba, ana koya masu dokoki da umarnin mutum ne kawai. Don haka mun zama yantattu.
Ruhu mai tsarki zai bi da mu. To wancan duka yana da kyau da inganci in ka san maganan Allah. Amma bari in gaya maka wani abu, idan kana da ruhu zalla amma babu magana, yana sa ka zama wawa ne kawai. Kana zama mahaukaci. Nawa suka san me nake nufi? Muna buƙatar maganan da ruhu a haɗe tare. Idan muna da zallan maganan ne kawai, mai yiwuwa wasu lokutan wancan ba kullum yake da daɗi ba. Muna buƙata a jefa mana da wani abin ɗan ruhu mai tsarki a can ciki domin mu samu ɗan farin ciki kaɗan a cikin shi. Amma ba za mu kasance da dukan abin yanayin ji kawai ba. Ya kamata mu kasance da wasu abubuwa masu kauri a cikin rayuwarmu. Ina so mu yi rayuwa da tsarki. Amma wancan ba nufin cewa ba za ka iya yin wani abu ba. Wancan ba nufin cewa ba za ka iya yin wani annashuwa ba. Wancan ba nufin ba za ka iya yin wani kwalliya ba. Wancan ba nufin ba za ka iya yin wani ado ba. To, yaya batun? To, ba mu da lokacin yin wancan, amma idan mun je mun karanta wancan a cikin tsari. Ina nufin idan ka bi kowane abun da ya ce, to ba za ka sa kaya ba ma, ina nufi yana nan kamar kawai. Ina nufin an rubuta wancan a cikin al'ada inda matan da sun saka kowane irin kayan kwalliya ko suka shirya gashinsu ya kyau ko sun yi ado, to su karuwai ne kenan. To wancan ba haka yake yanzu ba, amma har yanzu muna so mu yi abubuwa da wayewa, muna so mu yi amfani da hikima a cikin yadda muke yin abubuwa. Za mu iya mu kasance da kwalliya kuma har yanzu mu kasance da ɗan tsoron Allah. Amen. Wancan ba nufin cewa ba zan yi rawa ba, yana nufin kawai cewa ba zan yi batsa da ta da sha'awa sa'an da ina rawa ba. Wancan ba nufin cewa ba zan yi buga wasan karta ba, yana nufin kawai cewa ba zan yi gasa da yin caca da dukan kuɗinka ba. Ka je ka yi wasan kifi ko wani abu kamar wancan, ba sani ba, amma wani abun da zai sa ka yi dariya. Amin. Ina bukatan in yi wannan na ɗan lokaci kaɗan, ina ji kamar ina cire wani abu waje. Na tsani aljanun bin dokoki. Saboda dukan abin da suke shine su shanye maka rayuwa daga jiki ya kuma zarge ka da kowane abu. Bai kamata mu ji tsarguwa game da abubuwan da littafi bai hallaka mu a kai ba, da kuma kada mu sake da komai da baya damun lamarinmu, da har zai sa shi ya taurare mu je mu yi kowane abu kuma babu abin da yana damun mu saboda yanzu muna da yanci ba. Amen. Ina so in kalli fina-finai. Mamata ta kai ni gidan sinima tun ina 'yar yarinya ƙarama sosai. Kuma muna zama kusa da gidan sinima na Fox a wancan lokacin, kuma watakila ta kai ni gidan sinima sau biyu ko uku a sati. Kuma ina tsammani shi yasa har yanzu ina ƙaunan kallon fina-finai sosai. Amma bari in gaya maku gaskiyar, sai dai na kalli abin da na'urar sarrafa talabijin daga nesa a hannuna. Kuma take wani banzan abu ya taso, ina sa ya wuce da sauri-sauri. Da kowane abin da kake sawa a cikin tafiyarka da Allah, ba za ka yarda ka zuba guba a cikin ruhunka ba. Kuma kai, na yi shi, na san me muke yi, za mu so wani abu sai ya kasance da batsa, to
Ina so in ga ƙarshen wannan ne kawai.
Haba mana, ina so faɗi maku gasken ne kawai. Kuma dukan ɗaukaci lokacin da kake kallon yana kamar
Na sani bai kamata in yi ba.
Sa'an nan sai kana tunanin menene Yesu zai yi, to na san ba zai kalli wannan ba, haba mana. Sai kuma kana kalla a ƙarshe dai ya ƙarasa da shirme ne. Sai kuma ka je ga kwanciya kana nadaman me yasa ka yi shi, sai kuma kana baƙin ciki dukan yini wa shegari da kuma dukan yini wa shegari. Da me kuma ya cancanta ne? A'a, bai cancanta ba. Muna buƙatar mu yanke shi, mu ƙwaƙule shi, mu janyo shi waje. Kada ma ka yi wasa da shi. Amin. Ubangiji ka taimake mu.
Akwai abubuwa da yawa da za mu yi, kuma mutane da yawa da suna bukatan ceto ba za su ma ba da ransu ga Ubangiji ba, saboda duka abin da suka taɓa gani shine dokokin na adinanci, kuma suna tsammanin idan sun sami ceto ba za su iya samun daman su yi wani annashuwa a rayuwarsu ba. Kuma ina samun annashuwa a cikin daren nan, ba zan ma iya gaya maku yawan annashuwan da nake samu a cikin daren nan ba. Ina nufin ina samun annashuwa. Amen. A gaskiya dai zan nuna maku yawan yadda za mu iya kasancewa da annashuwa a majami'a. Zan tsaya a nan take yanzu a tsakiyar saƙona akan rayuwar zama da tsarki, kuma zan gaya maku wani labari mai ban dariya. Domin kawai mu kasance a wajen akwatin. Akwai waɗannan tsofaffi sosai guda biyu suna kwance akan gado a cikin wani dare ɗaya, kuma kamar tsofaffi ne da har fatansu ya yankwane. To sai matan tana kwance ta gefenta, kuma miji yana kwance ta gefen shi. Kuma kun san idan kun tsufa sosai, yawanci kuna so ku samu wancan katifun ɗin da ake rarraba su ɗin nan. Wancan ne ni da Dave muke da shi. Saboda in ka manyanta abubuwa suna farkar da kai da sauƙi, kuma ina zuwa barci kafin shi, kuma bana son shi ya zo barci yana girgiza gefe na, don haka yana da katifan shi, ina da nawa. To, aƙalla da har yanzu muna cikin ɗaki ɗaya ne. Don haka suna kwance akan nasu gefen akan gadon, sai matan ta ce, "Masoyi." Ya ce, "I." Ta ce, "Me yasa baka runguma ta a cikin hannayenka kamar yadda ka saba yi a da?" Sai ta ji wannan kukan da gurnanan da ƙaran, sai ya sunkuya a kanta, ya rungume ta a cikin hannuwansa. Sai ta kwanta a cikin hannayensa. "Masoyi, me yasa baka taɓa riƙe hannuna kamar yadda ka saba yi kuma?" Gara ka kalle shi, wani zai samu yanci kawai ta wurin yin dariya a cikin daren nan. Wasunku kuna buƙatar kyakkyawar dariya fiye da komai, kuna buƙatar kyakkyawar kamar rabin awa na dariya daga ciki. Amen. Bari in gaya maku me za mu iya kasance da tsananin ruhaniya. Oh, ni Krista ne. Kuma ina ƙoƙari in zama Krista mai kyau, kada ka yi magana, ina aiki akan zama Krista. Ubangiji, na zarce har ƙarshen da zurfi, ban ma san inda nake ba a cikin saƙon nan, ko yadda zan fita daga cikin shi ba. Yanzu ina ba da labari mai ban dariya, to dai. A ƙarshe ta ce, "Masoyi, me yasa baka taɓa ɗan cici zamani kunne na kamar yadda ka saba yi a da ba?" Abu na gaba da ta sani, ya duka ya kauce daga gare ta. Ta ji shi yana nishi akan fulowa ƙasa, sai ta ce, "To ina kake zuwa?" Ya ce, "To zan je in nemi haƙorana." To yanzu za mu koma baya zuwa ga maganan. Kana tsammanin to wanne irin wawan wuri ne wannan? To i mai yiwuwa ka saba da zuwa majami'a kuma kowa yana ce maka, "Shh, kana cikin gidan Ubangiji." To ba mamaki shi yasa yaranka suna jin tsoron Allah kamar mutuwa. Zai yiwu ba ka son kowane abin da zan faɗa, amma ba za ka yi barci a cikin wa'azozina ba.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.